Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce, wannan topic da za mu yi magana a kai da taken "Me ya fi muni a taron bikin maulidi?" Wani abu ne ya fi muni na saɓan Allah? Wani abu ne ya fi nisa, wato wani abu ne ya fi muni, ya fi nisa daga shari'ar musulunci cikin abubuwan da ake yi a taron bikin maulidi? Wani abu ne ya fi muni, ya fi nisa da shari'ar musulunci? A amsa, abubuwa ne guda biyu. Abubuwan da suka fi nisa daga shari'ar musulunci, suka fi muni, waɗanda ake yin su a taron bikin maulidi, abubuwa ne guda biyu. Na farko, ƙasa'id shirkiyya, wasu ƙasidu da ake karantawa na shirka. Shirka, kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala tare da Allah, shirka. Wannan shine number one, ƙasa'idu shirkiyya, ƙasidu da ake karantawa na shirka, ana neman biyan buƙatu daga wajen wani Allah, ana kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana "Almadada, almadada ya Rasulallah." Wannan shirka ce, kafirci ne. Duk wanda yayi wannan bai da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka riga ka raba gari da manzan Allah, ba za ka haɗu da manzan Allah ba har abada. Babu alaƙa tsakanin mushriki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka abu na farko mai munin gaske wanda ya fi komai nisa daga shari'ar musulunci, karanta waɗannan baituka na shirka, na kafirci da ake yi a bikin maulidi. Wannan ya fi komai nisa da shari'ar musulunci, wannan ya fi komai nisa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Abu na biyu, alghuluwu fi haƙƙin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ƙetare iyaka, ƙetare iyaka, wuce gona da iri da ƙarya a wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama siffofin Allah, wuce gona da iri da yin guluwi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abu na biyu. To, ba tare da ɓata lokaci ba, waɗanne irin baituka ne wato ‘yan ɗariƙa suke karantawa a bikin maulidi waɗanda suka ƙunshi shirka, suka ƙunshi guluwi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A cikin wannan littafin na Burema Inyas, Addawawinu Sit, a cikin Addawawinu Sit, barin karanta muku wasu daga cikin baitukan da ake karantawa a farfajiyar maulidi, baituka na shirka waɗanda suke jawo fushin Allah, baituka na kafirci, baituka na sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala abokin tarayya. Ya riga ya gabata cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun bauta ba ne tare da Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, kama yanda mu ma dukkan mahalittu bayin Allah ne, manzan Allah shi ma bawan Allah ne. Wato bai da wata siffa ɗaya cikin siffofin Allah, bai da wani aiki ɗaya cikin ayyukan Allah, bawa ne na Allah. Allah ne ya halicce shi yanda Allah ya halicci sauran bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama makhluqun, abin halitta ne, bawa ne na Allah, abin halitta. Allah ya zaɓe shi, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi, ya aiko shi a matsayin manzo Mafi daraja, mafi karamci, mafi girma cikin annabawa. Da haka ba a kiransa tare da Allah, ba a ba shi haƙƙi ko ɗaya cikin haƙƙoƙin Allah, ba a juyarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ake yi wa. Duk wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi biyan buƙata bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ba mai ikon yayi wannan abu sai Allah, to wannan ya kafirta, wannan arne ne, mushriki, bai da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raba gari da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raba gari da wato addinin musulunci, ya raba gari da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Shehu Burema Inyas, Shehu Burema Inyas shine cikakken matsiyaci wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da jagorancin wannan shirka da kafirci da ake yi wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato a dinga kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Allah, ana koya wa mutane bautar Annabi Muhammadu, ana nuna wa mutane cewa Annabi Muhammadu shi ma abun bauta ne irin Allah. Babu wani zindiki da ya jagorancin wannan shegiyar aƙida ta kafirci irin wannan matsiyaci mara albarka da ake kira Burema Inyas. Burema Inyas ba ƙaramin maɓarnaci ba ne, ba ƙaramin shaiɗani ba ne, min a'immatid dalal, min a'immatid dalal, yana daga cikin limamai na ɓata waɗanda suke wa mutane jagoranci zuwa wutar jahannama. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila nar, masu kira zuwa ga wuta kenan. Bari ku ji yanda Inyas ya dinga koya wa mutane shirka da kafirci a cikin wannan littafi nasa Dawawinu Sit. Kuma waɗannan baitukan su ake karantawa a bikin Maulidi yanzu haka. In ka je bikin Maulidi, duka baitukan Burema Inyas ne. Waɗannan baituka na shirka na kafirci su ne ake rerawa a farfajiyar Maulidi. Kan kana da irin wannan bugun da yake hannuna, buɗe shafi na 79 mana ka gani. Buɗe shafi na 79 ɗan baka misali. Subhanallahi. Shafi na 79 ya ce, da'autu Rasulallahi muz ammana karbu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da'autu Rasulallahi muz ammana karbu wasiyani fi hadhakum ash-sharq wal gharb, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da'autu Rasulallahi muz ammana al-karbu wasiyani fi hadhakum ash-sharq wal gharb ولم يك عند الخلق حام سواؤه ولم ينفعا بعد ولم ينفعا قرب فلم أر حصنا مانعا يقصدونه سوى ظل خير الخلق إذ جاءنا الرعب. فرح زح يتي فزحزح عنا كل كرب ونالنا منالا به قد قر عيني والقلب وشاد لنا مجدا تقاعس دونه أكاسر فرس والقياصرة النجب. Ya ci gaba yana ya ce wala garwa annal Mustafa alqarma juduhu bihi sa'ida alkaunani wal ujmu wal urbu. Wala garwa annal Mustafa alqarma juduhu bihi nazala alfurqanu wal ilmu wal khisbu bihi adamun qad tiba min ba'di wahshatin wa nala maqaman dunahun hattat ash-shuhbu. ويشكر إذ ناداه والبحر زاخر أتاه سلام بان عن أهله الريب. Ya ci gaba ya ce كذلك إبراهيم قد نال خلة وموسى كلاما دونه العقل واللب. Yanda ya fara waɗannan baituka, abin da ya buɗe da su cewa yayi da'autu Rasulallahi muz ammana karbu, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La yud'a Rasulallah ya Burema, la yajuzu du'a'u rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idza ammaka al-karb.
Idza nazala bika al-karb wa usiba bi musiba la yajuzu laka an tad'u illa Allah azza wa jalla wahda. Ya Burema, ya 'yan maulidi, idan bala'i da musiba da tashin hankali suka afkawa mutane, idan mutane suka fada cikin bala'i da tashin hankali, ba wanda ya halatta a kira idan ba Allah ba. Kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan mutuwarsa a lokacin da ake cikin bala'i, wannan shirka ne, kafirci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Shi yasa Allah ya ce duk wanda kuka kira cikin mamata, in tad'uhum, idan kuka kira su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin abin da kuke cewa. Sai Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum. Kai da za a kaddara cewa suna jin ku, bayan ƙarya ne ba sa jin naku, amma da za a kaddara cewa in kuka kira su kuka nemi biyan bukatu, kuka nemi su tsame ku daga bala'i, a kaddara cewa suna da iko, Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum, wallahi tallahi da za su ji ku, ba su da ikon su iya tsame ku daga wannan bala'i. Alkarbu, bala'i da tashin hankali, Allah kaɗai ake kira, kuma Allah ke iya wato tsame mutane daga irin wannan bala'i. Amma kiran waɗanda suka mutu bayan mutuwarsu, wannan shirka ne da kafirci. Irin waɗannan miyagun baituka su ake karantawa a wajen maulidi. Da'autu Rasulallahi mudh amman alkarbu, wallahi tallahi shirka ne wannan. Kai Inyas ma ya ce wasiyani fi hadha kum ash-sharqu wal gharbu. A duk inda kake kawai ka kira manzan Allah, duk lokacin da bala'i ya afka maka ka kira manzan Allah. To wannan shirkar, ko mushrikan da manzan Allah ya yaƙa ba su yi shirka irin wannan ba. Allah cewa yayi fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Ko su idan suka fada cikin bala'i ba sa shirka, kadaita Allah suke yi, su yi tauhidi. Ko mushrikai su Abu Jahal suna shirka ne fi halin raha, suna shirka ne a lokacin da suke cikin yalwa da wadata da kwanciyar hankali, amma in suka ga bala'i Allah kaɗai suke kira. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu dina falamma najjahum ila al barri idza hum yushrikuna. Ba sa shirka sai Allah ya tsiratar da su, sai bayan sun tsira daga halaka da bala'in da suka gani. Idan Allah ya tsirar da su, Allah ya kuɓutar da su daga wannan bala'i, sai su koma su yi shirka. Amma lokacin da suke cikin bala'i, Allah kaɗai suke kira. Da'awullaha mukhlisina lahu din. Amma ga Inyas yana cewa da'autu Rasulallahi mudh amman al-karbu. A'udhu billah. Wannan shirka ce. Allah wadai, Allah wadaran wannan kafirci da shirka. Wai wasiyani fi hadha kum sharqu wal gharbu, shafi na 79 cikin Addawawinu Sit na Burema Inyas, jagoran shirka da kafirci. Burema Inyas da ya tafi shafi na 164 a cikin wannan littafin, bari ku gani. Shafi na 164, bari ku ga shirka da kafirci ƙarara zalla. A shafi na 164 sai ya ce ala ya Rasulallahi judli bi nazratin tafukku biha qaidi wa tayha balqa'i wa tulhiquni bis-sabiqina alimtuhum Abi Bakr al-A'la al-wazir al-mutabba'i. Wai ala ya Rasulallahi judli bi nazratin, ya Rasulallahi judni, a'udhu billah, hadha shirkun billah. Wannan shirka ce Burema Inyas. ‘Yan maulidi, ku kiyayi waɗannan tsinannun baituka na shirka na kafirci. Waɗannan tsinannun baituka, duk inda kuka ji ana cewa ya Rasulallahi, sai a kawo fi'ilu amr, judli, ko ya Rasulallahi, da'autu Rasulallahi mudh ammanal karbu na shafi na 79, ko wannan ala ya Rasulallahi julli bi nazratin tafukku biha qaidi wa tayha tafukku biha qaidi bi tayha balqa'i wa tulhiquni bis sabiqina alimtuhum Abi Bakr al-A'la al-wazir al-mutabba'i kaza Sayyidil Faruq hibbi man gada sirajan lana wastal jinani musaida'i, wa Uthmanu dhunnuraini wa'i kalamihi wa jami'uhu idh la tahina mujamma'i, kaza sinwu kaza sinwu والصحر المفخم بابه علي ولي الحق حصني الممنئ, وطلحة سعد والزبير سعيدنا ونجل جراح وابن عوف مقنئ. Ya ci gaba. Abinda muke magana, ala ya Rasulallahi judli bi nazratin, hadha shirkun billah wa hadha du'a'u rasulillahi min dunillah, wa huwa shirkun akbar mukhrijun min al-millah. Man fa'ala wa lam yatub wa lam yarji ila al-islam wa mata ala dhalik yamutu kafiran mushrikan murtaddan an dinillahi azza wa jal. In dakhala an-nar bidhalika yukhalladu fiha wa la yakhruj. Ina fata muna fahimta, tunda Inyas din wai na ga yana larabci, kamar yana nuna mutane ya dan iya larabci. To duka wannan larabcin naka, Inyas, shirka ne da kafirci. Duka shirka kake yi da kafirci, shirka ne. Ala ya Rasulullahi judli bi nazratin tafukku biha qaidi bitaiha balqa'i, shirka ce. To mu je shafi na 151. Duka littafin yana cike da shirkoki daban-daban da kafirci iri-iri. A nan kuma cewa yayi: aya sayyidi khairal wara dafi al'asa shifa aljawa mu'til jada wahiban nada bida'atu hubbin la tusawi qulamatan ataka biha yabghi aljawaiz wal jada jarat adatul ajwad bil badhli wal ata idha mudihu bish shi'ri wal bishri wal qira دروا أن خير الخلق أكرم واهب وأجود من يعطي ذوي البدو والقرى هو القرم والخرق والسري نواله يقلب أعيانا ويبقى إلى الأخرى ويعطيك يوما بعد يوم فلم يزل لمادحه يعطي النوال ولا يخشى. سيتي زماني دهاني يا حبيبي ومنقذي litunqidh muhibban qadahu shauq wal hawa. Wannan ma shirka ne, Inyas. Burema Inyas, waɗannan baituka naka duka shirka ne da kafirci. Ba a neman biyan buƙata daga wajen kowa sai Allah. Ba a roƙon kowa biyan buƙata sai Allah. Roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan buƙata shirka ne, kafirci ne, ridda ne daga addinin musulunci. To wannan shine baitukan da ake yi a bikin maulidi. Irin waɗannan baituka ake yi a bikin maulidi. Ina fata muna fahimta. Irin waɗannan baituka ake yi a bikin maulidi. Baituka ne duka na shirka da kafirci. A ya sayyidi khairal wara dafi al'asa shifa aljawa mu'til jada wahiban nada, har ya zo yana zamani da hani ya habibi wa munqidhi litunqiz muhibban ala yunqidhuka illa Allah, la yunqidhuka illa Allah, ولا يجوز لك أن تدعو إلا الله, ودعاء رسول الله من دون الله شرك أكبر يخرجك من الملة وترتد به عن دين الله عز وجل. إن تمت ولم تتب تموت مشركا كافرا، لا تنالك شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن شفاعته تخص الموحدين من أمته. أما من كان مشركا يدعو النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره من الأنبياء أو يدعو الصالحين والأولياء ويسألهم قضاء الحوائج وكشف الشدائد من دون الله رب العالمين، فإنه إن مات على ذلك مات على غير الإسلام، مات على غير الملة، ومن مات مشركا كافرا فهو خالد في النار مخلد. Ina fata muna fahimta, yawan musulmi. Waɗannan mutane ba abin da suke yaɗawa a cikin al'umma idan ba shirka da kafirci ba. Waɗannan baituka duka shirka ne.
To banda baitukan shirka da kafirci da ake rerawa a bikin Maulidi, sai kuma baituka na guluwi, baituka na wuce gona da iri, baituka na wuce gona da iri game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama yanda Inyas ya kawo nan. Wannan wani littafin ne shi ma na Inyas, kun gan shi, wai Majmu' Qasa'idil Maulidin Nabawi, Majmu' Qasa'idil Maulidin Nabawi. A shafi na 4 Inyas ya koma yana koro wasu baituka daga Burda, Burda ta Busairi: Da madda'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Duk wannan manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana. Manzala sallallahu alaihi wasallama yace: la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ku wuce gona da iri wajen yabona kama yanda Kirista suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, har suka kai suna cewa ibnullah ko kuma suna cewa salisu salasa. To faɗin matsayin da ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, jingina wa manzan Allah matsayin da ba nasa ba, yin ƙarya wajen yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wuce gona da iri, irin waɗannan baitukan, fa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami, wannan ma guluwi ne, ƙarya ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama fadluhu mahdudun wa darajatuhu mahduda ma'rufa, abdun lillahi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ƙololuwar darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce kasancewarsa bawan Allah kuma manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai da wani matsayi da ya wuce bawan Allah, manzan Allah. Wannan matsayi mafi daraja, ƙololuwar daraja da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita shine kaunuhu abdan lillah wa rasulan lillah azza wa jal. Da aka cewa laisa lahu haddun, duk wannan wato guluwi ne. Kuma waɗannan baitukan su ake rerawa a filin Maulidi, suna da muni, saboda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana, ko faqulu Abdullahi wa rasulu, ko kuma innama ana Abdullahi wa rasulu. Kai, akwai wani baiti mai haɗarin gaske, mai munin gaske, wai launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Su 'yan maulidin da ke jahilai ne galibi, wallahi tallahi suna ta karanta baitukan nan ba su san me baitukan suke cewa ba. Wallahi ba san abin da baitukan suke cewa ba. Wannan baitin ma kafirci ne gaba ɗaya, wallahi ridda ne daga musulunci, kafirci ne. Abin da baitin yake cewa wai launa sabat qadrahu ayatuhu izaman, wai da a ce Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizozi waɗanda suka dace da girman manzon Allah ɗin, to abin da ya kamata ya kasance shine ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. To da duk lokacin da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rididdigaggiyar gawa, gawa da ta rididdige, mushe da ya rididdige, kamata yayi a ce in aka ambaci sunan manzon Allah kawai ya miƙe ya tashi tsaye. To amma kash, Allah bai bawa manzon Allah mu'jizozi da suka dace da girman manzon Allah ɗin ba. Amma da an bashi mu'jizar da ta dace da girmansa, to da ana ambatan sunan manzon Allah, gawar da ta riga ta riɓe ta rididdige, ana ambatan sunan manzon Allah sai kaga gawar ta tashi tsaye. Yace launa sabat qadrahu ayatuhu izaman, da an yi dace Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizar da ta dace da matsayin manzon Allah ɗin, To abin da zai faru, ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami, ambaton sunan manzon Allah kadai zai iya tada matacce. Ina ba muna fahimta. To duka wannan baituka ne na guluwi, baituka ne na wuce gona da iri, baituka ne waɗanda suka ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama aƙidarsu ta cewa wai ba a san menene haƙiƙanin manzon Allah ba, wai haƙiƙatuhu ghairu mudraka, wai ba a san me haƙiƙar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. To wannan ma wai kaifa yudraku fi dunya, kaifa yudraku fi dunya haqiqatahu, qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulumi, haqiqatuhu ma'rufa, fa haqiqatuhu sallallahu alaihi wasallama annahu bashar, haqiqatuhu annahu basharun rasulun lillahi azza wa jal, annahu basharun istafahu Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, mutum ne ɗan adam. Wannan shine haƙiƙanin manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bil adama ne, ɗan adam ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi yanda Allah yake halittar kowane ɗan adam. Allah ya samar da shi ta hanyar mace da namiji. Allah ya samar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zaɓe shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi matsayin annabta. To ka ji haƙiƙanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙatuhu annahu Abdul lillahi wa rasulun lillah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abu sama da haka. Abdullahi wa rasulullah, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Yin wata magana saɓanin wannan, ko kaga wannan bai wadatar ba, ai in aka tsaya iya nan, ai ba kaga bai wadatar ba, bai isa ba, sai kayi wani ƙari na guluwi da wuce gona da iri. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da halakar wanda ya yi su. Shi yasa a shafi na 3 yake cewa summa habattal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Kada ku manta, wai wannan littafin fa sunansa Majmu'u Qasaidil Maulidin Nabawi. Wai ya tattara mana wai baitukan da ake karantawa a maulidi. To daga cikin abin da ake karantawa a maulidi, ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Kaga ƙaryata Allah, ƙaryata Qur'ani, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama basharun khuliqa min mudghatin wa min alaqin, khuliqa min mudghatin wa alaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bashar, basharun makhluqun min mudgha wa alaqa, kama khalaqa Allahu azza wa jalla sa'iral bashar, lakinnahu Abdullahi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya wadatar. Amma duk waɗannan wuce gona da iri da ƙarya, wai waradatta naral khalili muktataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kashe wannan wutar da mushrikai suka rura suna ƙoƙarin ƙona Annabi Ibrahim alaihi salam. Wai manzon Allah ne ya kashe wutar. Gashi ƙarar cikin Qur'ani Allah ya ce mana qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Su ƙaryata Qur'ani, su rubuta abin da suka ga dama a zo a karanta a bikin Maulidi. To jama'a, babu wani abu mai haɗari a bikin Maulidi da ya kai waɗannan baituka na shirka da kafirci da kuma baituka na guluwi da wuce gona da iri cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wuce gona da iri, suna ganin duk abin da aka faɗa bai wadatar ba. To bayan an gama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai a shiga na shehunnai, sai a shiga kuma guluwi game da Burema Inyas da Shehu Tijjani, ana ba su matsayin Allah, ana ƙarya, ana kafirci, ana shirka. Kama wannan waƙar da suke karanta ta wusulu jami'il masikina bi habli ya tahaqqaqahu man lam yukadhib bi rabbiya wa jawfi wa jawbi wa jawfi, na'am, Wa jawfi fayafin, na'am, fil ma'arif lam turam, faqad qassara al-aqtab an darki shawiya بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيها طه نبيا، حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال بغضيا، وقد علم الأقطاب أني قديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا، وما قلت قولي شاطحا متبجحا وما مسني سكر يجيب عقليا. Yace wa inna khututi lil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya, wa ma qultu hadha duna idhnin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Haka ake karanta waɗannan. Wa jawfi fayafin fil ma'arif lam turam, halaftu yaminan innahu la yuhibbuni. Wai ba wanda yake son Inyas sai dan aljanna, ba mai kinsa sai dan wuta. Wa ma qultu hadha wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya. Yace yana sani abin da ya faɗa, da ya rantse da Allah, yace duk wanda baya son sa dan wuta ne, duk mai son sa kuma dan aljanna ne. Yace yana sane, ba wai shaye-shaye yayi ba, ba fita daga hayyacinsa yayi ba. To haka za a yi ta zuwa ana karanta baituka da suka shafi falalar shehunnai, ana guluwi, ana ba su matsayin Allah, a wasu ana ba su matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana shirka, ana guluwi. Da haka ƴan uwa musulmi, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. A komai yasa muke wannan jan kunne da jan hankali ba, saboda jahilci da ya yawa a cikin al'ummarmu. Muna buƙatar ilimi, muna buƙatar ilimi. Mutanen jahilai ne, ana ta ɗibansu, ana yi musu ƙarya, ana ce musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an taru wai wai maulidi ne ƙaunar manzon Allah. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi maulidi iskanci ne zalla, biki ne na iskanci zalla da shirka da kafirci da guluwi. Biki ne aka shirya na shirka da kafirci. Wallahi tallahi bikin maulidi bai da alaka da Allah, bai da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da alaka da addinin musulunci. Da haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah subhanahu wata'ala ya gani, Allah ya ba mu iko, mu ne wa Allah godiya da muka samu damar sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Allah ta'ala ya ba mu iko muka sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, ba mu ja baki mun yi shiru mun kasa faɗakar da al'umma game da wannan munkari ba. Allah ya gani mun sauke. Allahumma fashhad, Allahumma fashhad.